Ɗan Aggo, Allah ya mayan ma da alkhairi. Maliya, Allah ya mayan ma da alkhairi. Allah ya mayan ma da alheri. Saboda asarar da kuka yi ba za ta taɓa dawowa ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa. Wannan mutanen ba sa ƙaunar al'ummar jihar Kano, kuma ba za su zo ba da yardar Allah, kuma Allah ya tabbatar mana da su. Ai yanzu aka fara rusau. Ai gyara ne, kuma duk wani gwamnati da ta zo sai ta yi shi. Ban taɓa tashi ƙarfe 3n dare inda ka san wanda aka tsira mun allura aka ce, "Saddiƙu, tashi kai wa mai girma gwamna addu'a." Wallahi tallahi haka na tashi na dinga yin addu'an nan har asuba. Ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 an riga an gama. Alhaji, mun yi sujada, mun gama da su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tare da farin ciki ne mai yawa wanda ba zai taɓa misaltuwa ba, saboda yadda Allah ya kunyata mana wa'anda ba sa ƙaunar mu kuma ba sa ƙaunar al'ummar jihar Kano.
Amma ka iya cewa waɗanda ba sa ƙaunar ku, su waye ba sa ƙaunar kuma ba sa ƙaunar jihar Kano? Ku kuke
A'a, mu muke mulki har yau har gobe. Abba sai kayi takwas da yardar Allah. Saboda wa'annan mutanen da kake tambaya su ne 'yan Gawuna is coming. So nake in tambaye su na ji a maganin su a ina suka tsaya yanzu, a ina suka tsaya. Sannan akwai wani saƙo da nake so na tura wa al'ummar jihar Kano da kuma 'yan kasuwanmu na Kwari. Saboda akwai wa'anda aka je aka yaudare su, aka dinga kai yadi, suka dinga kai shadda a Abuja ana aunawa ba kuɗi, ana ɗaure su da igiyar zato. Ɗan Aggo, ɗan Aggo, Allah ya mayan ma da alkhairi. Maliya, Allah ya mayan ma da alkhairi. Allah ya mayan ma da alheri. Saboda asarar da kuka yi ba za ta taɓa dawowa ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa. Wannan mutanen ba sa ƙaunar al'ummar jihar Kano kuma ba za su zo ba da yardar Allah, kuma Allah ya tabbatar mana da su.
Masu 'yan kasuwa ba kawai kasuwanci suka yi ba, aka sayi kaya aka biya su, me yasa kake musu?
Aka sai kaya a gurin wa? A gurin wa aka siya? Kawai a je a kai ka a ma bidiyo, kawai ka auna shadda, ka auna yadi, kawai ka je ka ba da jarinka. Saboda Allah, saboda Annabi. Sannan akwai al'umma na Ɗan Agundi, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah ba za mu ji kunya ba. Akwai wa'anda suka yi shiri na cin mutuncin al'umma, na cin mutuncin al'umma, su zo su yaga ka, su yaga mutuncinka, kuma Allah ya kunyata su. Shanu da aka siya a je a mayarwa da masu shanu ko a yanka a ba wa al'umma su ci.
Magana ake ta fa kafin wannan lokaci sun fi ku jin cewar su za su samu wannan nasara a kotu. Saboda an ce ku ko gane hanya ma a lokacin ba kwa yi.
Alhaji, ni fa ni nake da gwamna fa. Ni nake da gwamna fa. Aka rantsar da ni. To me zai dame ni? Ana shari'an nan fa Abba na aiki. Ana shari'an nan zuwa muke muna ta buɗo abubuwan alheri. Su ne suke yin propaganda su ta banza ta hofi. Alhaji, an riga an gama tsarin nan.
Ƙalubalen da ke tunkarar gwamnati, an ce batun ayyukan yanzu ba lallai ya ci gaba da ɗorewa da na baya saboda a wancan karan shi ma bai ba shi cewar zai ci gaba.
Malam na Madina, Malam na Madina, aiki ai tun da muka zo muka fara shi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da yin sa sosai. Sannan akwai wani malami wanda yake a cikin gidan gwamnati, Alhaji, sama da shekara 20 kana cin albarkacin gwamnati, amma rana ɗaya ka zo kana ciwo mutane mutunci, wai kuma kai tunanin za mu barka? Kai tunani har na ji ya yi magana jiya ma yana cewa wani an kore shi wai daga gidansa. Wa ya baka gida? Gidan gwamnati. Sakatariya da hukuma ta ilimi ta jihar Kano, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Tunan siriri za ku riƙa yi kenan, ba iya aiki wa talakawa.
Aiki muke yi, kuma kamar yadda jagoransu ya faɗa, Kashim Shettima, wanda ya taimake mu za kuma mu taimake shi da yardar Allah. Duk wanda ya zo ya ce mana zai mana kankara, wallahi na rodi za mu yi masa. Na rantse ma da girman Allah, in a baya kun yi mana mun ƙyale ku, to billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu ba wanda za mu ƙyale.
Amma ba ka gani wannan zai zama barazana ga malaman jihar Kano, musamman wanda ba sa tare da wannan tsari na ku, ganin cewa duk abin da mutum ya yi sai a su
Ai gwamnati daman dole sai ka samu akwai wanda yake son ka, akwai wanda baya son ka, amma kamar yadda jagora ya faɗa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Kana malami, ka je ka riƙe malintarka.
In harkar siyasa za ka yi, ka je ka cire ta rigar ka sako ta siyasa, ka zo mu buga da kai. Ban ji ba.
A baku ku ci ku ba babbaka ba tsawatarwa ba nasiha.
A'a. Ai akwai nasiha da za a yi, akwai kuma kalaman da za a yi. Wannan mun san cewa ya ma wuce adawa, cin mutunci ne. Kamar wancan mai baki da ko burush baya yi, Ɗan Bilki, ba irin abin da baka faɗa ba a baya. To wallahi yanzu ina tabbatar ma da cewa wallahi baka isa ba. Mu matasa na jihar Kano, wallahi ba za mu ƙyale ka ba.
Ba girin girin ba, akwai shekarar 2027 tana nan.
Alhaji, ai cewa Abba sai kayi takwas ba. Abba sai kayi takwas da yardar Allah. Ba abin da ko gezau ko gezau, muna nan akan kadamin mu da yardar Allah. Mu Allah fa muke cewa suke za su kwaci mulkin nan, za su kwaci mulkin nan, muke cewa Allah. Ban taɓa tashi ƙarfe 3n dare inda ka san wanda aka tsira mun allura aka ce, "Saddiƙu, tashi kai wa mai girma gwamna addu'a." Wallahi tallahi haka na tashi na dinga yin addu'an nan har asuba. Ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 an riga an gama. Alhaji, mun yi sujada mun gama da su.
Gwamnatin nan ta fara yi muku abin da bai kamata ba ta hanyar rushe wasu daga cikin shagunan ku, amma a hakan kai dage kana ta mata addu'a Gawunan kar ya zo.
To ai rusau yanzu aka fara, ai yanzu aka fara rusau, ai gyara ne, kuma duk wani gwamnati da ta zo sai ta yi shi.
Amma akwai wuraren da za a gyara ɗin daban, inda kuma aka rushe ana ganin shi ma daban. Haka kuke so a cigaba da tafiya a tsarin ana ci gaba da cin mutuncin kasuwanci?
Ba cin mutuncin kasuwanci, magana ne ta ci gaban al'ummar jihar Kano. Malam na Madina, duk abin da ya ga gwamna ya yi yana da ilimi aka injiniya fa aka ce ma injiniya ne shi, ya za a yi abin da ba daidai ba? Ai wanda yake masani akan abin, ai ka bar shi akan abinsa. Kuma muna goyon baya gwamna, da yardar Allah sai ka yi takwas.
Yanzu a kasuwarka ina da ina kake gani in gwamna zai gyara ya kamata?
Eh, akwai layuka da yawa wanda sun zo kan akan ruwa aka yi su saboda barazana ta harka ta kasuwanci. Wannan muna sa ran Allah yadda gwamna zai waiwayi wannan abubuwan insha Allah.
Menene saƙon?
Saƙona na ƙarshe, Allah Ubangiji ina roƙonka, Allah ka sa mu fita kunya al'ummar jihar Kano. Akwai mata ta gwamna, Hajiya Zainab, ina miƙa godiya da gare ki a bisa abubuwa da kike yi na harka ta ɓangaren abin da ya shafi al'umma da dangi. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya fitar da mu kunya al'ummar jihar Kano dan darajar Annabi Muhammad.